والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للولا راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وخاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. أسأل الله بأن يجعلنا من أهل السداد. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. نسألك اللهم التوفيق في كل ما سألناك وما أجزنا عن سؤالك. Jiya mun fara karatun Jawahirul Ma'ani shekaran jiya, yau muna zama na biyu kenan a cikin Jawahirul Ma'ani insha Allah. Muna tamhid na shi shehin da ya rubuta, wato Saidi Ali Al-Harazmi. Mun yi magana akan yaya matsayin bayan Allah suke akan shimfiɗansa da yake tafiya, ya ake buƙata, wato ƙaumun allazina istafahumul haqqu lihidimatihi. Ƙaumun mutane ne wanda Allah ya zaɓe su don hidima ga janibin sayyidina, janibul haqqi wa janibu sayyidina Rasulullahi, waja'alahum ahlan limunajatihi wa hadaratihi. Allah ya zaɓe su saboda munajati, ganawa da su. Bayin Allah su ne suke da wayannan kujerun. To da ya faɗe su can sai ce fanalu min maulahu ma talabu wa sa'aduhumul waqtu fi ma ragibu. To da yayi magana akan sun samu abin da suka samu daga Ubangiji cikin abin da suka nema, sannan Allah ya ba su lokaci cikin abin da suke kwaɗayi suka cika, sai suka zamo sadatun shugabanni, umara'un, salatinun, duk sun fito ne fi zayil fuqara, amma a cikin ado ko tufa na fakirai. Ba za mu ce talauci ba, ba talauci irin wannan ba, a'a, talauci bukatuwa zuwa ga samuwan Ubangiji, ba bukatuwa zuwa ga duniya ba. In faƙarun na sufanci, an kaji mutum ya ce ana Abdul faƙiri, to faƙirun ilallahi fi talabi kulli ma ya hatajuhu ilallahi ake nufi. Ba maganan faƙaru na, in aka ce faƙaru yanzu abin da ke saurin zuwa cikin zukatan mutane rashin kuɗi, ba rashin kuɗi ba, a'a, komi da komi kana nema a wajen Rabbul Izzati, domin Allah shine mai komai wanda zaka nemi komai a wajensa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana adabi, ya yi adabi wa sufaye, domin shi ma Ubangiji ya masa ladabi, ya ce addaba ne rabbi fa a hasana tadibi. To adabin da ya cika sai ya zamo Abdullahi, da ya zamo Abdullahi sai ya zamo shine maganan Rabbul Izzati. To wayanda kuma suka zo suka samu adabi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzo Allah idon shi ma idonsa a kansu yake. Saboda haka sun zamo wato karasin, ko mu ce kursiyun na mulki wanda manzo Allah yake istiwa'i a kansu, suka zamo al'ulama warasatal anbiya. To wannan ne shi malamin da ya fara sai ce to fa wallahi ma tsaba zaman illa bihim, na yi rantsuwa da Allah zamani baya daɗi sai ka samu irinsu. Falaula humu, ba dan irinsu Shehu Tijjani ba, ma kuntu arda bi aishatin, Ba zan yarda da rayuwa ba, ma'ana rayuwa da ta zamo gamida, ta zamo kuntacacciya, ta zamo barbaɗaɗɗiya, cuɗaɗɗiya, damammiya, marashin albarka. Famal aishu illa bainahum, rayuwa bai kasance ba sai dai bainahum, a tsakaninsu, ta zillahum, ka zauna a ƙarƙashin zillin inuwansu. Wa hum rahati, su ne hutuna, unsi, ɗebe kewana, wasu uli, su ne kuma bukatuna, su uli bukatu, wa bugiyati kuma su ne isa matuƙana. Laƙar sakanu kalbi wa maliya gairuhum, zuciyata ta natsu da su, ba ni da wani su. Alaihim minar rahmani, wato gaisuwa na daga Ubangiji, azkar tahiyyati, ina isar da gaisuwa na zuwa gare su, wato daga hadarin sayyidina shugaba Ar-Rahman. Ana kiran manzala da Rahmaniya, ana kiran Rabbul Izzatir Rahmaniya. Azkar tahiyyati minar Rahman, mafi tsarkin gaisuwa na daga Ubangiji Rahman ta isa gare su. Faltahamid ayyuhal ashiq, mai bege ka yawaita godiya, ka yawaita godiya li jamalihim, saboda jamalan da Allah ya ba wa wa'annan bayan Allah. Wal muhibbu, da mai so, li ɗariƙihim, ya shiga tafarkin su, shi ma ya yawaita godiya, wa kamalihim, da kamalansu. Wa qarri aina bihim, kai zuciyarka ta natsu in ka ga waliyai, zuciyarka ta natsu da su, saboda bayan Allah ne wanda Allah da su yake komai, Allah baya kallon wani sai su. Na wata allak bi azayalihim, karataya bi azayalihim, wato da gezansu, ma'ana hanyar da suka bi ka bi dan kai ma ka zamo irinsu. Wala taltafit ila shay'in, kar ka waiwaya wa wani abu, kar ka waiwaya wani abu ya sudduka an janabihim, wanda zai toshe ka gabarin bin hanyar da suke kai. Idan wannan ana wa mai neman bin su ne shawara, amma in ka bi su, Annabi Muhammadu ka bi, wanda ya bi Annabi Muhammadu kuma Allah ya bi, ma'anansa kenan. Walitaktabi bima arsamahu laka, za ka ribautu da abin da na rubuta maka, fi hadal maktubi alkarim, cikin wannan abin da na rubuta mai girma, min shama'ilin, shama'il ɗaba'i'u, shiyam, shama'il ɗabi'a, wa hasa'isun, da ka ribautu da shama'ilu ɗabi'a, wa hasa'is, da keɓance-keɓancen da Allah ya bayar a hadarin Shehu Tijjani wanda ya samu daga manzan Allah, shine hasa'isu hadha sheikh, keɓance-keɓancen da Allah ya yi wannan shehin al'azim mai girma, allazi lan yasmaha zamanu bi mislihi, wanda zamani bai yi musamaha wa wani ya samu irin abin da Shehu Tijjani ya samu ba, saboda fadlu min Allah yuti man yasha'u ne. Illa fil qadimi, sai wa'inda suka gabata. Su waye wa'inda suka gabata? Kamar a ce maka illal anbiya'u. Karka ce an yi warwara, ba warwara ciki. Illa fil qadimi, illal anbiya'u yake nufi. Su ne ƙudama'u, domin hadaratun nubuwa ita ce take gaba, amma a hadaratul wulaya, in dai a wulaya ne, to babu abin da yake sama da shi. In dai a wulaya ne, babu abin da yake sama da Shehu Tijjani, saboda yana hadaratul jabaruti ne. Hadaratul jabaruti kuma ita take karɓan komi daga hadaratul anbiya. Hadaratul anbiya su suke karɓa daga hadaratul rusulu. Hadaratul rusulu kuma suna karɓa daga ulul azmi. Ulul azmi suna karɓa min sayyidil wujudi sallallahu alaihi wasallama, wa min sayyidil wujudi ila rabbil izzati. Rabbul izzati, hadaratul ahmadiyya take karɓa ta bayar wa hadaratul muhammadiyya. Hadaratul muhammadiyya ta saukar wa hadaratun ulul azmi min rusuli. Haka abubuwan yake sauka, kamar ruwan sama yana zuwa tabaqat ne, nan ya zo yana tsayawa ne, ya zo wani guri ya tsaya, ya zo wani guri ya tsaya, ya zo wani guri ya tsaya, a riƙe shi a gurin, a ce to je ka gun da ake so ya je, shikenan. To haka komai yake tafiya, wallahu alam. Walillahi darrul qa'ili, mamakin bubbugan mai faɗa, haisu ya ƙulu, yana faɗa a ɗawilun baru ɗawil kenan. Mahasinu ahalullahi, wato kyawawan ahalullahi, la shakka jummatan, da ka same shi baki ɗaya ne, amma wa ma ƙasa ba ta sabki, Menene zubin tsere? Ya ce illa li Tijjani. Tijjani, Shehu Ahmad Tijjani, Tijanu ko Tijjani, wato kambe ne da Larabci. To amma waye ya riga? Sai ce illa li Tijjani. An yi zuben, duk waliyan sun yi zuben, to waye ya hau kai? Shi ne. Saboda ai an yi zuben tun daga zamanin bayan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Shehu Tijjani yake faɗa a harshen kamar yadda ya faɗa baya, yana cewa wallahi la'uzahiman na ashabi Muhammadin fi af'alihim, wallahi za mu yi gogayya da sahabban annabi cikin ayyukansu, hatta yi alamu annahum qad khalafu wara'ahum rijalan, har su san cewa bayansu sun bar mazaje. Har su sani bayansu sun bar mazaje, ma'ana da suka tafi aikin annabi bai kare ba. A akwai wanda za su iya ɗaukan abin da za su isar na annabin, to za su iya ƙoƙarinsu, jiki ya raunana ya ji jiki, amma sai an tafi akan haka, kuma akan hakan aka tafi. To shine ke cewa fa bawa hul firdaus wal khuld rabbahu, ubangijinsa ya bashi jannatul firdaus da jannatul khuldi da jannatul adani bainal huri, bayan huru wa wildan da yaran da suke ciki, wa jannatuhu ma'awahu, da jannatul ma'awa, wa daru qararihi, da gidan tabbatansa, wa maq'adi sidqin fir riyali wa rihanin, duk Allah ya bashi wannan kyauta ce. Jannatul khuldi da jannatul adni, jannatul ma'awa, jannatul firdausi, duka wannan ya nuna maka irin kyauta dai da Allah ya yi masa. Wa qala gairi fi hadha ma'ana, wani ya faɗa kuma a Baharul Basit: alaitu, na yi rantsuwa da Allah ko na ɗauki alkawari, wa huwa ana mubarrirun fi qismi, ni kuma wa huwa Ubangiji ana mubarrirun fi qismi, cikin rantsuwa na zan kuɓuta. Ma samahat bihi fi a asarin wa azmani, Allah bai yi wani a wani zamani a asarin wal asar kenan wal azbani, ko zamani, babu wani zamani da aka iya samun irin Shehu Tijjani. Na'am, wa haƙiƙinan, na tabbatar da yaƙini gairin muttahimun, babu wanda zai tuhumce ni. Ma waladat mislu fi dahri niswani, mata ba su samu wanda, babu wata macen da ta haifi irin Shehu Tijjani. Ma waladat mislu fi dahri, zamani duka ba a samu irinsa ba. Haka ne, gaskiya ne. Wannan ana magana ba ana cewa to kar mutum ya zo ya ce mana hadda mata iyayen da suka haifi annabi, ba wannan yake magana ba. Ana ta hassusi ne da ɓangaren wulaya, sai a duba an taɓa haihuwan wanda ya kai kujeran katamiya, in akwai shi a kawo shi, in kuma babu to babu. Saboda haka babu wani zamani da aka iya haifansa kuma babu wata matan ta haife shi. Wannan abin da ake nufi kenan. Idan mutum ya ji, kar ya haɗa bugun kaɗanya da nunanne da ɗanye ya bugu, ba haka ake nufi ba. In aka zo aka ce duk ƙasan nan ba mai kuɗi yanzu, duk ƙasan nan ba mai kuɗi kamar Dangote, sai an ce ba mai kuɗi ne, nashi ya zahara. In aka ce ya ce a lissafi an ce yana da tiriliyon kaza misali, sai a ce to wani kuma ya kawo waye aka ce yake da shi. In bai bayyana ba to babu. To wanda ya bayyana kuma da shi ne rasmi, shi ake magana da shi. To balle na Ubangiji wanda ba kokwanto. Wannan akwai kokwanto don da akwai wanda za su ɓuya ba san da su ba, amma wannan babu maganan kokwanto. Kujera ce wanda ba a kuɗi, ana aransa ka zama mai kuɗi, amma tafiya ta Allah ba a aro. Shi abu ne wanda yake kawai in ka kai ka kai, in baka kai ba baka kai ba, haka abin yake. Wa inna mimman akramahu Allah bi hadhihi karama, ka san wanda Allah ya girmama shi da wannan karama, wa ahallahu bi makanatiha, ya tsaye da shi a gurinta, wa qamahu wa anzalahu, ya tsaye da shi ya saukar da shi a alamar tabatin, mafi ɗaukakan martaba, wal muraqabati, da muraqaba, wa aulahu minha, ya zaɓe shi daga cikinta, a azamu ayati, ya zama mafi girman aya, wa munqabatun.
Aya ce mai girma wanda Allah ya zaɓa akan Shehu Tijjani. Shi yasa ya zamo duniyan waliyai kowa ya yi cara tun daga zamanin Hakimu Turmuzi. Duniyan waliyai ta yi cara, ta yi itila'i akan kujera ɗaya. Wannan itila'i na akan kujera ɗaya tun hijira na da shekara 200, ƙarni na uku ya koma ga Allah, wanda ya fara itila'i a kan kujeran, yana kallon kujeran, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Kowa ya zo yana neman ya hau wannan, domin shine Sidratul Muntahal maqami, hadaratul khatmiya. Har aka kai gurin da aka gajiya, ba a samu wanda ya ce ya hau din ya ce ba shi ba ne, wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne, sai da aka kai nihayan da aka zo Shaujani ya ce ya hau kan kujeran. Tun daga wannan ranar zuwa yanzu ba wanda ya sake cewa yana kai. Kaga an kai Sidratul Muntahal maqami kenan, laisa fawqahu fawqun. Wa hadha fi marbaiha alhasibu akbarul hadhi, ya rabauta fi marbaiha a gidanta, wato ya zauna a gidanta, alhasibu mai yabanya, akbarul hadhi ya samu rabo mai girma, wa ufarin nasib ya samu nasibi mai yawa. Shine wa shekhana, shine shehinmu, wa sayidina shugabanmu, wa sanadina madogaranmu majinginanmu, wa wasilatuna tsaninmu, ila rabbina zuwa ga Ubangijinmu, a shehul wasili shine shehin nan mai sadarwa sadadde, wa qudwatul kamil abun koyi cikakke, a tsaudu shamihi dutsen da ba shi da iyaka wajen tsayi, al'arifur rasihu masanin Allah wanda ya kafu, jabalus sunnati dutsen sunna, wa dini da addini, wa ilmul wa alamul muttaqina alam ne na masu tsoron Allah, wal muhtadina da shiryayyu, al'allamatu darraka mafi sani mai isarwa, al-musharikul fahama wanda ake nuna shi wajen fahimta, aljami'u bayna shari'ati wal haqiqati wanda ya hada tsakanin shari'a da haqiqa, alfa'idun nur wanda haske ya kwaranya, wal barakatu da albarka, ala sa'iril haliqati a jikin sauran halitta daga gare shi, alwadihul ayati wanda in ka zo karanta aya in ya maka fasaran aya zai bayyana maka abin da yake gamiri ya zamo kalmafhumi, kana ganin abin ya faɗa maka kawai sai ka gane, wal asrari ya bayyana maka sirri ka gane, wa ma'adinil judi wanda shine ma'adinin nan na kyauta, wal iftikhari da alfahari cikin samuwa, albaharu zahiri kogi mai zurfi, attam mai tudu, almu'tarifu wanda ake itira bi hususiyatihi da keɓantar abin da Allah ya bashi, alhas wal'am da jahilai da malamai, ko kuma ka ce da malamai da keɓantattun malamai, a shariful afifi wato sharifin nan kamamme, zu ƙadar manifi ma'abucin daraja maɗaukaki, Abal Abbasi shine Abal Abbasi Maulana Ahmad bin Wali Shahiri shine maulanmu Ahmada dan wali ashahiri bayyananne, al'alimul kabiri malami mai girma baban san kenan, shehul imam shehi ne, al'imamu shugaba, alƙudwatu shi ma gwarzo ne, alhammam sadauki, almadarisin nafa'i annabawi wanda yake da makaranta mai amfanarwa, yana da jami'a baban Shehu Tijjani na karanta ilimin hadisi, al'atba wanda ake binsa a kan haka shine Abi Abdullahi baban Abdullahi Sayyidi Muhammada, ba Muhammadu ba, Muhammada bil fatihil mami, Muhammada bin Muktar shine Muhammada dan Muktar at-Tijjani radiyallahu anhu ma wa anfa'ana bihim. Wannan shine Shehu Tijjani. Wa inni in ji shi Sayyidi Ali Harazimi yake cewa lamma manna Allahu alaina, in ya ce alayya mu ma mun shiga yi ko yawa, lamma manna Allahu alaina da Allah ya yi mana wani irin baiwa ta jikinsa muka san Shehu Tijjanin a bi ma'arifatihi da saninsa, wal inhiyashi sai muka tare ila hizbihi muga irin ayyukansa, hizbihi Wa zumaratihi, da abokanan tafiyansa. Wa ra'aitu, sai na gani, in ji shi, min shimihi, min shama'ilihi, daga ɗabi'arsa, shima ɗabi'a, wa mahasinihi, da kyawawan ɗabi'unsa, wa shama'ilihi, ka gani, shima duk muna faɗansa haka, ɗabi'u ne, amma a larabci su suna da taƙiƙin wannan, ya ce masa a ɓangare kaza kenan a cikin ɗabi'a, ɓangare kaza. In aka ce wannan yana da ɗabi'an haƙuri, wannan yana da ɗabi'an kyauta, zai bambanta. Ta larabci suna iya bambancewa, wannan su faɗe shi da wani siffa daban, wannan su faɗe shi, amma kuma dukkan shama'il muhammadiyya ne, duk ɗabi'an annabi Muhammadu ne. Wa fada'ilihi, da fada'il ɗinsa, ma azza wujudahu, kai abin yayi wuya a samu irinsa. Azza wujudahu, azza. Wa qalla wurudihi, kai ya karanta a samu wani ya zo da irin wurudihi, warada, a zo da abin warada, a zo da shi. Wa adima mislihi, a samu misalinsa, wannan babu shi. Hadani zalika, ka gani, ma talabahu minni ba'd al-ikhwani. Hadani, wannan ya karkatar da ni, ba na shirya ba ne, da ha ƙarami ne, karkata, hada, ya karkatar da ni, kamar miltu, sai shiryar da ni, ma talabahu minni ba'd al-ihwan, tare da yan uwa sun nemi a wajena, wal ahaba il a'yan, da kuma masoya sanannu, an ata'aradu lima tayassara ladayya, sai suka bijirantar mun in zo musu da abin da ya sauƙaƙa cikin abin da na sani game da Shehu Tijjani. Wasaƙahu Allahu ilayya min at-ta'arifi bihi, sai Allah ya koro mun saƙa, saƙahu Allahu ilayya, Allah ya koro su zuwa gare ni, min ta'arifi, wajen sani, bihi, akan abin da sani, wa bi tariqati, me na sani, me ka sani akan Shehu Tijjani da ɗariƙarsa, ka faɗa mana, ka rubuta mana. Wa irfanihi, da sanin Allahnsa, wata haƙiƙihi, da samun haƙiƙarsa, wa gairar zalika, ka faɗa mana kuma wani abu, min ma'asirihi, menene kafuwansa, wa ayatihi, menene ayoyinsa. Fajama'atu fi hadha ta'lifi, sai na hada a cikin wannan talifi, mastahdartuhu min zalika, duk abin da ya halarto daga gare ni na samu cikin wannan na rubuta musu, mimma huwa ba'dun ma hunalika, abin da na kawo shashi ne abin da ke cikin nan, ba duka ba. Is'afan liman talab, warkar da wanda suka nemi abin da suka nema, wa itihafan, kuma ya zamo guziri ne. Itihafan guziri shine tahafu. Itihafan guziri ne la lizawin ragabi, ga wanda yake kwaɗayi ya sani, wa i'anatan, taimako ne, lizawil i'tibari, ga masu lura, wa ibanatan lizawil ittisari, bayyana ne ga masu neman su gane. Iz, tunda at-ta'alluqu bi ahlillahi, ratayuwa da mutanen Allah, walla ya zubi janabin, da makewa da su, wal inhiyashi ilaihim, da tarewa zuwa gare su, ta'alluqun bi janabillahi karimi, idan ka rataye da su, ka rataye da Allah ne. Haka abin yake. Wuqufan, ina mai tsayawa, bi babihil azimi, a kofarsa mai girma. Wa fil hadisi Tabarani, zan kawo kenan, zai fara. Wa fi hadisi Tabarani, ina ce ya faɗa maka wannan, to karka ce ya yi maka shirme ne, to bari ya kawo maka dalili da hadisin Annabi Muhammadu, kasancewa ba da ka ake tafiya ba. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Tabarani, shi kuma hadisin Tabarani ka duba, ya fito da shi a cikin Mu'jamul Kabiri, sifili na 19, shafi 233. Ya zo da shi a Ausat a sifili na biyu, shafi na 155. Ya zo kuma a cikin Majma'uz Zawa'id Manba'ul Fawaidi, juz'i na 10, shafi 234. Saboda kar ka yi zaton cewa an ka maka abin da ka ne. A'a, kowane abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani, babu abin da aka faɗe shi wanda yake a jahilce.
Yana nan, yana da takhrij, yana da dalilansa. Manzo Allah yana cewa inna li rabbikum fi ayyami daharikum nafahatun. Kun sani ko ku sani ga Ubangijinku cikin ayyamu daharikum, a cikin kwanakin shekarunku, nafahatun, Allah yana da waɗansu kyauta wanda yake yi. In yi nafha, to zai ba wa wanda yake so ne, wanda ya samu ya shiga ciki. To nafhan ne ake son ka gane. Nafhan ta fada kan Shehu Tijjani, ko ka yarda ko baka yarda ba. Kuma za a samu irin wa'inda aka ba su irin nasu nafhan, ba guda ɗaya ba ne, a'a. Fi inna li rabbikum fi ayyami daharikum, a cikin kwanakin shekarunku na fatun fata aradu laha, ku neme ta, ku bincike ta, la'allahu an tusibukum nafahatun minha, zai iya yiwuwa kuma in abin ya sami wanda aka tura ɗin, in kuka neme shi, to kuma sai ku samu wannan nafhan daga wajensa. Bi ma'ana baiwa da Allah yake saukarwa, akwai baiwan da Allah yake bayarwa a cikin zamani. To in ya bayar, to ku nema waye na bashi, ku nema waye na bashi. Shine dalilin da waliyai suke cewa wane ne, wane ne hatimul wilayatul muhammadiyya, wane ne hatimul wilayatul muhammadiyya? An shiga halwa ya fi shurin masaki a duniya, ana neman a gane mai kujera. Min nafahatin kenan, riwayan hadisin kenan. Kenan akwai shi ko babu? Akwai, domin hadisin manzo Allah, manzo Allah ya ce akwai. To idan baka sani ba, kai me ka fahimci nafaha, nafha ilahiyya, me ake nufi da shi? To idan wannan in ka gane, fala la'allahu an tusibukum nafahatun minha, in kuka gane shi, to za ku samu irin abin da Allah ya bashi. To fala tashquna ba'daha abadan, in kuka same shi ba za ku taɓe ba har abada. Mun samu Shehu Tijani, domin tun da ya zo ya ce ya hau kan kujeran shekara 300 kenan, har yanzu ba mu ji wani ya motsa a cikin waliyan duniya ya ce yana kan kujeran ba. Tun da ya faɗa ba wanda ya karyata. Saboda haka masu idon aka rasa, an gane masu kuɗin duniya, ba za a gane malaman duniya ba. An san cikakkun 'yan iskan duniya, ba za a gane mabiya Allah duniya ba. Wannan shine abin da yake tafiya. Kowane kujera akwai wa'innan aka ce waye fi kuɗi a duniya, za a ce wane ne, kwana kaza za a ce ya sauka. Ya aka gane? Mala'ika Jibril aka turo aka yadda? To a ta mana. To saboda haka an gane yin iskan duniya, to ashe ko za a gane suwaye suke riƙe da duniya a zubin. Ai Allah yana magana ne da hudan da mudillu, da hadi da mudillu ne. Haka Allah yake magana. Bangaren batattu an sa su ana sane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai bata yana tafiya ne da harshen bu'istu lil gawayati wa mali min al gawayati shay'un. An turo ni ne dan batar da mutane, amma batan ba a hannuna ba ne. Mun shirawa kuma yana cewa bu'istu lil hidayati wa mali min al hidayati shay'un. An turo ni ne dan in shiryar, amma shiryar ba ta hannuna. Sai a gwada da aka yi karo tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, ai ta nuna Allah ka kakkaɓe shi kamar kaza. Allah ce ai ka yi shiru, ka yi aikin ka kawai, ka bar shi. Duk kowa na san da zamansa. Yawa, sai wani an koro shi ta bala'i tukuna yake shiga aljanna, wani kuma sai an bashi ni'ima yake shiga aljanna. Haka Allah yake yi. To saboda haka shi inna sha'anuhu, lamarin Ubangiji sai shi yana shiga cikin nan ne ya fita nan, a sa ka a fitar da kai, ka shiga ta nan, ka fita ta nan, har in aka yi nasara ka zo ka yi istiwa'i. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a huduwan sai yake cewa wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Ka gani ya tashi ya shiga. Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa iyaz billahi. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan. Wani gida ne? Kowane gida an taba, ko ta ko ina an taba. Saboda haka baka da wani garanti, sai dai ka nema min nafahatihi, ka samu abin da ake nufi, dan abin da ake nufi ya isa. Fa ya fawzal ladina nahadu ilaiha, fa ya fawz, Ya arziki allazina nahadu ilaiha, wanda aka zabura zuwa gare ta, wata aradu laha, aka bijirantar zuwa gare ta. Fastamiddu min tilkan nafahati madadan, ku samu madadi daga cikin wannan nafa madadan, ku samu madadi. A ina muke samun madadin mu? Daga Shehu Tijani. Shine ya ce min Adamu ila nafhi fi suri ana mumiddukum. Min Adamu ma min waliyin, min Adamu ila nafhi fi suri ana mumiddukum. Ka gani? Min Adamu ila nafi bisuri ana mumidduhum. Wannan shine hadisin. Wai za kana inda zikrihim kama fil asari, idan ya kasance wajen ambatansa kamar yadda cikin asar al mawquf, hadisi ne mawqufi, wa habarul ma'ruf, amma labari ne sananne. Manzo Allah yana cewa tatanazzalu rahmatu inda zikrin salihina, tatanazzalu rahmatu, idan an ambaci mutanen kirki rahaman Ubangiji na sauka. Tatanazzalu rahmatu wa tanmu awatirun nasimat, tanmu tana gamewa, awatirun nasimatu, wato nasimu, iska ko turare mai kanshi yana gamewa. In aka sa turare, wani yana zuwa gurin zaka ji kowa ya san an sa turare, a jikinsa aka sa, amma ta game da shi kuma ya shiga ya ji. Wani yana shiga zaka ji haka turarensa kawai. Wani kuna da turaren, amma wani turaren wani ya zo sai ka ji ya sha bamban, sai kai ma kana son ka sheki wancan irin turaren. Nasimu ja'ar biran ya karamfuli. Fama balaka, to yaya in turare kuwa zai yi wannan? Fama balaka bi nasharul mahasinahum, yaya menene tunaninka a nashara mahasinahum, kyawawan ɗabi'unsu, wa mafakhirahum, da abubuwansu na alfahari, wa ta'addada manaqibahum, kuma a bibiyar maka da manaqibinsu, wa ma'asarihim, a ce maka waye babansa, shi babansa ya yake, waye kakansa, shi kakansa ya yake, waye kakan babansa, shi kakan babansa ya yake, waye kakan kakansa, shi gwada maka zuwa kan manzan Allah, za ka ga yayi daidai da irin gidanku. Wanda aka ba da mutum dama wani lokaci kakanka na biyar ma sai a same shi yana gindin kututture yana sassaƙa, ya zamo yana bautan gunki ne, amma ka zo kana ta bala'i cikin abin da baka sani ba. Wanda shi kuma ya tabbatar ala lisani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na gani a rubuce iyaye na sun rubuta nasban su, hakan ne? Sun ce ni ɗanka ne, hakan ne? Ya ce hakan ne. Ka nasabtu da Hassan ɗana, kai ɗana ne, kai ɗana ne, kai ɗana ne, hakan. Magana ta ƙare. Mu kuma mun yarda da maganansa, abin da ya faɗa gaskiya ne, domin da makaryaci ne da tun zamaninsa an ƙaryata shi. Abin da ya zo da shi, ya zo da shi ne wanda ya zo da gara'ibul lahaji, ajaibun wa gara'ibul alfazi, wannan ne ya rikitar da su. Amma ba wanda yake musun cewa shi malami ne taqi, abidi, wari'i, zahidi, abidi, ba wanda yake musu akan wannan. A zamanin sa ma ba wanda ya musu ya ce Shehu Tijjani ba hakan ba ne. A'a, abin da ya zo da shi ne ya daki hankalinsu. Dama duk abin da ka zo da shi ya doki hankalin mutane, to ba kowa ba ne zai miƙa wuya illa man salima Allahu amruhu. Shikenan. Ya tsarabu sami hadisaha, mabukaci zaka ga yana neman jin maganansa, wa yahusul ashwaqu ila hadaratihi, al-ashwaqu masu shauki suna kwaɗantuwa zuwa hadarati, zuwa ga hadaransa, hasisaha su ji. Wa ma muli'atid dawawinu, diwani bata cika ba, wadda fatiru da takaddu, wala fahat afwahan, bakuna ba su buɗu ba, wal mahabiri ba da shama'il Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa siyarihi, bayan shama'il na manzon Allah da sirorinsa, wa shimuhu a tahira, da ɗabi'arsa tsarkakekkiya, wa atharu bi afdalu, da mafificin min ahbarihim, irin labarinsu, wa makarimihim, da makarimul akhlaq, wa makarimihim, da abin da Allah ya ba su, wa ma'asirihim, da gun da suka aje, izhum ashabahu as-subatul ma'anawiya, domin su ne sahabban manzo Allah, sahabbai na ma'anawiya. Antum da'a kullu shuyukhi Ana shehuka wa ana murabbika, haka ne. Wancan akwai ma'ani, akwai ma'anawiya. Wancan sun zauna tare da manzan Allah haka fil zahiri, wannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su fil gaibi. Saboda haka sun zauna da manzan Allah, sun ɗabi'antu da ɗabi'an manzan Allah, saboda haka sun zamo sahabban manzan Allah na gaiba, amma ba a kiransu da sahabban manzan Allah a zahiri, saboda wancan na dari duniya an yi amfani da shi daga lokacin da aka ba wa manzan Allah annabta, ko lokacin da manzan Allah ya rayu zuwa lokacin da ya koma ga Allah. Ranar da manzan Allah ya koma ga Allah, in ka zo ka ga gagawansa, ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, an cire ruhi, kace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi, annaka rasulullahi, annabin ya ji kuma ya karɓa. To amma baka zamo sahabi ba, ka zamo tabi'i, amma kuma ga annabin a gabanka. Kaga wancan an ɗauke shi saboda yana da mudda, yana da kwanaki. Amma kasancewan a tafi a bayan safa, akwai wanda ya taba kiran annabin, annabin baya tare da shi? Babu. Ila yawmil qiyamati babu. Saboda haka to ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da ashabbai na ma'anawiyya wanda yake tafiya da su cikin yarda da tsayawa akan abin da yake buƙata su yi. Wa mu'jizati albaqiya, wannan mu'jiza ne ta manzo Allah albaqiya alsarmadiya, yi wanzajjiya wanda ta miƙe har tashin kiyama. Walillahi darul qa'ida haythu yaqul kamilun baitul kamil kenan. Ya sadati, ya afdalus sadati, ya shugabanni na, ya mafifita daga shugabanni, la uzayyana bi zikirkum awqati, da zan yi ado bi zikirkum awqati, lokatayya na zan yi ado da ambatonku ne. Ina ambatonku shine adona duk lokatayya na. Ya hairu sahabi Muhammadin min ba'dihi, ya hairu sahabin, ya mafifitan sahabbai na manzan Allah, min ba'dihi, bayan annabin. Idan ana neman sahabban Annabi Muhammadin su ne, domin su ne warisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa yake musu al'ulama warasatal anbiya? Wa yake musu sahabbai su ne suka gaji annabi? To me ya bambanta? Ba abin da ya bambanta. Wancan sun zama sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauki abin da manzo Allah ya zo da shi ne su isar. To yanzu ma an ka ɗauki abin da ka zo sunanka, kana daga cikin abin da manzo Allah yake so. In ba kira ka da sahabi zahiri ba, da kira ka sahabi ma'anawi. Duk wanda aka kira shi da Umaru, ana nufin wancan Umaru ne. In an ga aikin da ya fito da shi, sai a ce wallahi kaman Umaru. In aka kira ka da Aliyun, kaman Aliyun ne. In aka ga aikin ka, sai a ce kaman Aliyun. In aka ganka da Abubakar, sai a ce ka haka abubuwan yake tafiya. Wannan wirasa mustamirra ne, sarmadiya ne, wirasa ne sarmadiya. To su sufaye suna kallon zahiri da baɗini ne, amma a baɗini su gonansu yake, a nan ne masharbinsu, a nan ne hukul nasu, a nan ne komi nasu, dukkansu a nan suke tafiyar da lamarinsu. Ya afdalul ahya'i wal amwat, ya fifitattun rayayyu, wal amwati, da mutattu. Wa nahanu mu, wa in lam nakun min al atba'i, ko da ba mu zamo daga cikin mabiya ba, wala min al ashiya'i haqiqatin, to mun kuma ba za mu zamo ɓangare ba na haƙiƙa. Ashiya'i ba abubuwa ba, kamar a ce shiya'un ɓangare, a'a muna ciki. In ba mu kai mu zauna mun ɗauki duk abin da ake nema mu kai da abin da ake buƙata ba, to wala min al ashiya'i haqiqatan, ba mu ɓangare mun ce ba za mu yi ba. Shi'a ba mu ɓangare ba, ba mu ce ba za mu yi ba, a muna ciki. Wal atba'u, mabiya, fa haulu nafahatihim nuhumun, to an hawwala nafahatihim shine samuwa, wal shay'in shay'in min barakatihim, mun samu daga cikin albarkan sanan rumu, shi kuma muke buƙata. Huzma da na in fatakal ajalu, ka kama abin da ya kusance ka, in fatakal ajalu, idan abu mai nisa ya maka nisa, to kama na kusa da kai. In lam yasifha wabilun fadallun, idan baka samu ruwan sama mai yawa ba, to ka kama nemo me yake fara sauka. Addallu ya ci amamal wablu wal fadlu lil wablu la bi dalli. Idan baka samu sabai ba, Sai ka kama wa'innan. Saboda haka illam yasib hawa bilun faɗallun, idan baka samu mamakon ruwan sama to kama yayyafi. Ai yayyafi da shi aka yi ruwan sama, me bambanci? Ɗaya ne. Wannan dai bai kai wancan galizun ƙarfi nauyi ba ne, amma dai sunansu shi yake fara zuwa ta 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 ta. To shi kenan, in ka samu wannan, ka samu wanda zai zo wabilun ɗin, don mafitansu ɗaya ne, bahari ɗaya ne suka sauko. Wajadirun, yana da wahala ko abu dai mai sauƙi, liman raddada a habarahum, ga mutumin da ya yi taraddudi cikin labarinsu, wastama'a asarahum, ya ji labarin asarinsu, wa akasar hadisahum, ya ji labarin yawan maganansu, wa habba qadimuhum wa hadisahum, ya so mutanen farkonsu na bayansu, an yada kula diyarahum. Yana wahala mutumin da ya ji haka ya ce bai shiga gidansu ba, wa yanalu birrihim, ya samu biyayyansu, aw ya alu min habi fa'idatin, ko ya je ma ya samu wani fa'idan da bai taba samu ba. Takunu manfa'atiha alai a'idatun. To idan ka yi haka, ai abin da ka nemo na amfani zai koma kanka ne. Wa fi ma'ana zalika kila hafif, baharul hafif kenan. Hadasa sam'a bil mahasin minhum. Haddasa sam'a, an abubuwa na faruwa ya faru, bil mahasini, na kyawawan abubuwa, minhum, da gare su. Fal hadisu lana, mu magana za mu faɗa, nadimu nufusu, dawwamamme ne kuma wanda yake cikin kawuna. Wai za ma saƙaita min habi kasin, idan baka sha, wai za ma saƙaita min habi kasin, idan ba a shayar da kai da kofi ɗaya ba, kofi kasin, zala anka min ana kullu busin. To idan an shayar da kai, wai za ma saƙaita min ha bi kasin, in aka shayar da kai abin da yake wajen su kofi ɗaya, zala anka min ana, duk wani wahala zai gushe ga barinka. Kullu busin, dukkan wahala zai kauce maka. Ka sha ruwansu ka ji abin da za ka gani. Jalana Allahu mimman ahabbahum. Amin. Allah ka sanya mu daga cikin wanda su so su. Wata ba dariqahum wa hizbahum, mu bi dariqan su, mu bi jama'an su. Wa razaqana talazzuzu bi habarihim, Allah ya azarta mu da jin daɗin labarin su. Wa alam, ka sani, rahimakallahu, ya kai dan uwa, anni la astawfi mali sayyidina, ba zan cika maka abin da na sani daga wajen Shehu Tijani ba, Ahmad Tijani, min al ma'asir wal ayati, abubuwan da ya zo daga ma'asiri da ayoyi, wal munaqib wal karamati, da manaqibansa da karamansa, abadan abidina, har abada in zan rayu ba zan iya faɗa maka ba. Wa daharar dahirina, hay daharar dahirina, li'anni, domin ni kullama tazakkartu fadilatun, duk lokacin da zan faɗa maka wani fadala na shi, wajattu fadilatun ukhra, zan ga wata kuma a jikin wannan. Saboda haka zan faɗa maka ne kawai in rintsa ido in ƙyale ka da wannan. Amma in dan faɗa maka in wannan hanyar zan bi, to ba za a iya ba. In na ce maka kaza ne, masalan, ka gane Shehu Tijjani, wai menene tsakaninka da shi ne? Tausayi mu fa yake ji, mafita yake nuna mana mafita. Bai ce ka yi aiki ka bashi ladan ba, a'a, yi istighfari, ka yi salati wa annabi. Me laifin wanda ya umarce ka ka yi istighfari, ka yi salati wa annabi, kuma ka zaɓi wani lokaci a cikin lokatayyanka, bayan Ubangiji ya ce wal asr innal insana lafi husrin? Abinda Allah ya ce wal asri, Allah ya yi rantsuwa da zamani, innal insana lafi husrin, mutum yana cikin asara, illal ladina amanu, sai wanda yi aiki na imani, illal ladina amanu, sai wanda yi imani wa amilus salihati, ya aiki mai kyau. To shikenan, husurin ɗin nan, waye yake musun kowane awa ɗaya kana da numfashi 1000? Kowane awa ɗaya mutum yana numfashi sau 1000 ne. Numfashin da ka yi shi, wanda ya fita 500 zai fita, 500 zai shigo a duk awa ɗaya. Duk awan da ya fito fa kana cikin shashanci, to numfashin yana tafiya a banza ne, kuma lissafin tafiyan ka yake. Shin mutum bai zama yana cikin husur ba? Idan ka kadarta cewa sallanka shine marji'inka, shine za ka tsaya a kai, Sallah a awa 24, sallan minti nawa kake wa Allah? Sallan da aka sa ka yi shi dole da guduma da mala'iku zabaniyawa da wutan jahannama da macizai, ana bin ka a guje, ana gaya maka, in ka zo sallan da wuya ka yi minti 15 sallan asuba, ko za ka yi? To a kadar ka yi ta a minti 15 din. In ka zo sallan azhar ka yi ta a minti 15. In ka zo sallan magariba ka yi ta a minti 15. In ka zo sallar isha ka yi ta a minti 15. Lasar da magariba duka yi su a minti 15. Kuma duk limamin da ka zo za ka bi sallah ya ja maka wayannan mintocin a wannan zamanin namu, gobe ba za ka zo masallacin ba. To takaita ka koma minti 12, sai ka ga awa 24 fa ka bi Allah awa ɗaya ne. Awa 23 kuma Allah ya ce maka alhakumu takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna summa kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunna al-jahima summa la tarawunnaha aynul yaqin summa la tus'alunna yawma izin anin na'imi. Dukkan ni'iman numfashinka ni'ima ne, ka fitar da shi ni'ima ne, ka dawo da shi ni'ima ne. Wallahi sai ka faɗa wa Allah ina kai, sai maka hisabi a kansa. To idan wanda ya ce to ya duba wa'innan nasosi kuma ya san maganan Allah haka ne, kuma babu wanda ya sai kankare, ba wanda ya sai tayar, Allah zai maka hisabin nan, za ka yi bincike. Ya ce ka yawaita istighfari, ka nemi wani lokatayya daban, ka yawaita istighfari, salati annabi da la ilaha illallah ka yawaita, amma ga yadda za ka yi limancin kwatantar da kai hanyar da za ka bi ka kai lafiya wajen Allah. Me laifinsa? Hadda zagi. Iyaka ka ce ba za ka yi ba kawai, iyakanka kenan, ba za ka yi ba. Amma wanda ya maka wannan alhairin ya ja ka, sannan ya nemi izini daga wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce na baka izini ka zama coordinator na sanar da mutane, ka ce baka yadda ba. To da baka yadda ba, kai kujeran da ka zauna, ina ce mutane ne suka haɗu suka naɗa ka, aka ce ka zamo kaza. Shi kuma Allah ne turo? An ce halwa ka shiga, mutane ne suka haɗu suka ce ya kamata mu baka, in matsayi ne na soja, in matsayi ne na police, in matsayi ne na SS, in matsayi ne na masu kuɗi, in matsayi ne na abokantaka, kai a anguwa ma a naɗa ka mai anguwa, wasu ne suke haɗuwa. Allah ne ya turo ya ce a yi. Yaya wayannan duk suka zamo zaunannu yardaddu, wannan ne bai zamo yardadde daga Allah ba? Me dalili? Saboda haka za ga inadi ne kawai, inadi ne. Shi mutumin da bai fahimci Allah ba, to da'iman ana samun damuwa. In ka fahimci Allah, to za ka zauna lafiya kaɗan, za ka zauna lafiya kuma da yawa, gwargwadon yadda ka ɗauki Allah. Eh, Allah taimake mu. Wa kullu ma tadabbarat ayat, duk lokacin da na karanta aya, ra'aytu akbar min ukhtiha, in na ce wailin yawma idhil lil mutaffifin. Da Allah kuna fasaranta Qur'ani, me nake nufi? Azaba ya tabbata ga masu tauye ma'auni. Shikenan, wani ma'aunin? Farkon hankalinka daidai je kan masu awon shinkafa, haka ne ko? To har imanin magananka da za ka auna a zo a kawo shari'a gaban ka ma'auni ne. Shi kenan kawai sai a ce ana magana ne da masu awu banda masu awun kananzir, ana magana ne da masu awu banda masu awun a zo wajen ka maslaha, ka auna maganan ka fitar da shi a natija wanda ya kai daidai. Ai ma wani daga gare shi ne ma'ana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Saboda haka buɗuwan karatun gwargwadon ka ne. In abin ya takura gwargwadon ka ne. In aka maka in shirahi sadari zaka kawo abubuwa ne bila adadin wanda gwargwado. In aka zo ce ta ai wannan aya ma ta ɗauka. Shi yasa Shehu Jani yake cewa law iltu marratan la ajabtu bi law iltu alfi alfin la ajabtu bi ijabatin wahidatin. Da za a tambaye ni so dubu, dubu so dubu, miliyan 1, zan ba ku amsa, amsa ɗaya ce da ta warware wannan miliyan ɗin. To waye jahili? Kai iya naka ka sani. Qul ya ayyuhal kafirun, a fasaranta mu.
Ka gaya musu ya ku kafirai. Ma wani sai ce maka ya su kafiran Maka, har yanzu ba kafirai a garin su sai na Makan kawai. Daga nan kuma ya faɗa Makan sun ji, kafiran Makan sun ji. To aya ta tsaya kenan iya Maka? Aya tana magana ne da shi kansa, shi ma kafirin ne. Nafsul ammarata wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la ammarata bisu'i, ita ce kafiran. To amma kullum ka ɗauka ka yaɓawa wasu, bayan ga kana cikin wutan dame dame. Kai ne wa'azin. Allah bai taɓa yin magana a Ƙur'ani ba sai da kai yake yi, domin kai ne alam ɗin. Akwai muminai a jikinka, akwai kafirai a jikinka. Duk wani Namaruzu da su Fir'auna da su Hamana duk suna jikinka. Amma ana maganan kai ka fitar da kanka, kai ka tsira, ga kana tozon a arafi ka tsallaka, sai ka tura waɗansu. To ta yaya za a haɗa karatun arifi da malami? Ta ina? Ta ina? Ga abu a fili wanda ana son kai kanka ne daga tsarkakuwanka cikin bin Allahnka, a nan ne ake ganewa ma eh ana ganin ka an san na Allah ne. Allah ka taimake mu, Allah ya ba mu nasara, ya ƙara mana fatahi bi jahil martabati sayyidina Rasulullahi wa bi jahi man lahu jah Sha Ahmad Tijani. Na'am, halum majarra la siyama balle wa huwa radiyallahu anhu Shehu Tijani baqin fi qaid al-hayati li hadha al-ahdi shahrullahi Sha'ban. A lokacin da yake maganan yana raye Shehu Tijanin a duniya. Baqin fi qaid al-hayat li hadha al-ahd shahrullahi Sha'ban sanatan 213 alf. Ka gani saura shekara 17 kenan ya rasu. To wannan shekarar ne aka haifi Umarul Futi kuma 1213. Dan an haifi Umarul Futi a wannan shekarar, shekaransa 17 a duniya Shehu Tijjani ya bar duniya. Fa kullu ma yurad anka alayka dhikrahu, duk lokacin da ka sami wani labari fi hadha taqayidi, a cikin wannan abun da muka, fa inna ma huwa ba'du ma fata. To wani abu ne, duk abin da ka ji mun faɗa to ya wuce, an wuce gurin kuma. Mimman salafa qabla hadha tarikh, daga cikin abin da ya wuce a gaban wannan tarihin. Wa halafa min man halafa, wanda ya biyo baya kuma ya biyo baya. Fadunaka, kai ka duba dai, fa innaka sataqifu insha Allah ala shay'in sharifun, zaka ga wani abu nan gaba, sharifun maɗaukaki, za mu gamu da shi nan gaba. Wa amrun munif, al'amari mai ɗaukaka, min karamatin adida, zaka ga karamomi masu yawa, wa habarin jadida, zaka ga kuma wasu labarai, wannan ka san su to sun wuce, an yi mahawi, an shafe. Domin akwai bidaya a wulaya, akwai wasu, akwai nihaya. A ko menene ma akwai bidaya, akwai wasu, akwai nihaya, ko menene. To abin da na faɗa muku a yanzu, to abin da zai zo baya shine ku saurare ni. Ya ce na faɗi wannan, na faɗa muku abin da na gani ne a yanzu, tare da ya riga Shehu Tijjani da rasuwa da shekara 4. Yana cewa wa habarun jariya taktasibu nuran, ka shirya za ka samu wani haske, wata ƙazifu fi qalbika sururan. Saurari kunnen ka ya budu, zan gaya maka waye Shehu Tijjani. Daga yanzu na gaya maka, kuma inda sauran zagi sai ka yi yawa, an kuma ka ga ya cancanta a bi shi a so shi, bismillah, ga fili ga doki. Dama mutane suna cewa almar'u adu ma jahila, mutum mafiya yawa ya fi gaba da abin da bai sani ba. Yayi ta faɗa, shi ma bai san komai ba, yayi ta faɗa sai amar bayani kuma cewa ai shi bai san haka ban. To da me yasa baka hakura sai ka sanin ba? Shi yasa Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sannan Allah ya ce wala taqaf ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. An yi maka togaciya, duk abin da baka san shi baka ja ka yi shiru. In kana neman sanin abin ne, ka nemi wanda ya sani yaya abin yake a gaya maka. Amma haka kawai a yi maka jakin bene, kun san jakin bene ko? A ɗora ka a kan keken bera, A zo a hargitsa ka, a yi ta faɗa, kai ma ka jiranka ya ɓaci. An ce Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ya fi Alƙur'ani. Yaya Salatul Fati dai fi Alƙur'ani? A yi faɗa, a yi faɗa, sai ka ji tamfanka ya ɗauka. To a ina ya faɗa? Waye shaida? Babu. Kai ma ka fara. In ka tashi sai ka je ka faɗa kuma a wani guri, irin dai faɗan Jos. In wani ya fito a guje ya ce a gabana aka kashe wani, ba a kashe kowa ba, ce ya gansu sun fi 1000, mutane uku ya gani. Ko ba yi wannan ba? A ce sun fito ta nan, sun fito ta nan, kaga mutane sun tsaya ga baki da ni na ga wani ma yana tafiya, silifas ɗinsa daban, ɗaya kafan da takalmi ɗaya, carbi kuma hannu biyu, yana cewa an samu labari za su shigo. Da na kalla yana san ba a natsa ake ba, amma kuma su ne kuma kaman jaruman da su ba irin wannan a rikitar da mutum wanda ba haka ya kamata ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Na'am. Ma taqarrabi lil uyunu, insha Allah zukatanka za ta nutsu. Wa ya tasalla bihi kullu mahzunin tasalla, za a rarrashi, shine tasliya. Bisini ba bisadu ba. Ya tasalla bihi kullu mahzunin, duk wanda ya bakin ciki ma za a rarrashe shi, zai yi haƙuri. Mimma saha indi, wannan abin da gaya maka ya inganta, ni na ga abin ne. Wata ƙarrara kuma ya tabbata. Wa fihi muqni'un, ya akwai wadatuwa liman fahima, ga wanda ya fahimta wata dabbara. In ya je ya dawo, in na faɗa abin baka gane ba, to ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Ya ti kalfatau hatta an tafhama. Li'anna ma'athir hadha shay, domin ma'asirin wannan shayar la tuhsa, wallahi baka isa ka ce ga iyakansa ba. Wa manaqibuhu, manaqibinsa la tastaqasa, ba a kama shi. Faqad sha'at biha al-ahbaru, labari ya in ka je ka faɗa ya ce iya nan ka sani, to bari in ƙara maka, yana da kaza ma, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Eh, iya nan ka sani, yana da kaza, yana da kaza. Haisu sara lailu wan nahari, in dai rana ta je gurin, dare ya je gurin, Shehu Tijjani ya je gurin. Tun yana raye duniya ta ɗauki ɗariƙarsa, tun yana raye. Wasu kuma sai suka koma ga Allah tsawon shekaru tukunna abubuwan su yi tafiya. Amma tun da ya tafi ya san yana raye, ɗariƙarsa yana ƙasan shar garbu yaminan shimalan tun yana raye. Walaisa yujadu laha haddan, ba a samun iyaka, wala miqdaran ko miqdari kaza. Wai na ma nuridu sababatan, za mu kawo maka ne saboda bege. Fala na taqayyad man adaha, ba za mu ce maka wasu ba su yi haka ba. Faqad yakilu an haƙir basun, takadda ya yi nauyi, wal qalamu da alƙalami, waya aya ya gajiyar fi talabi hal yadu wal qadam, kafa da hannu ba su iya isa wajen da labarin Shehu Tijjani ya je ba. Fahiya fin nasi ashhar min nari alal alam. Shi labarin Shehu Tijjani yanda ya bayyana cikin mutane kan nari alal alam, kaman a sa wuta akan dutse, ko ina za a gan shi. Yawwa, naru alal alam kenan. Wa qad sadaqa ash-sha'iru fi baiti haythu yaqulu fasal anu ahlal ilm wal aqal wal hija. Ya kamata mu kwan ana dan za mu kwan anan ran Monday muna cikin rayu sai mu tafi, ba mu jefa muqaddima ba. Wannan yana gaya maka abin da ya sani ne kafin ya zo ya fara furzar maka abin da ya sani. Allah ka taimake mu, ya ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara mana son manzo Allah, ya ƙara mana son Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ya ba mu ilimi, ya sanar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ɗauke mana bala'o'i, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya zaɓa mana shugabanni masu adalci da alhairi bi jahi man la yantiqu anil hawa sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar midar lazim salatan tamla'u al-azala wal abada az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.